قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 20 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, daidai da 13 ga watan biyar shekara ta 2020. Muna cikin tafsirin Suratul Muminun. A yau za mu ci gaba daga aya ta 45 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa ba kowane musulmi ne zai tsira ba a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Summa arsalna Musa.
ثم أرسلنا موسى وهارون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Bi ayatina wa sultanin mubin.
بآياتنا وسلطان مبين.
Summa arsalna Musa, wato sai Allah maɗaukaki ya ce bayan ya aiko annabi Nuhu alaihi salam, annabi Hudu, to sai ya ce sai kuma ya aiko Annabi Musa wa akahu da ɗan uwansa Haruna. Annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harun sun zo a lokaci guda. Bi ayatina, sun zo da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma dalili mabayyani. Wato sun taho da hujja, mu'jiza wanda tana tabbatar da gaskiyansu. Allah yana ba mu annabawa mu'jiza don wannan mu'jiza ta tabbatar da cewa gaskiya ne daga wajen Allah suka zo. Shi yasa ake kira wannan mu'jiza da cewa mubin, mabayyani, saboda in dai kaga annabi to la shakka kai ka tabbata wannan mutumin annabin Allah ne. Wato Allah yana ba shi hujja wanda take kawar da duk wata shakka da za ta samu a zuciya game da cewa wannan annabin ba daga Allah yake ba. Allah ya aiki Annabi Musa da annabi Harun zuwa ga wane?
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Ila fir'auna wa mala'ihi, Allah ya tura Annabi Musa da annabi Harun zuwa ga fir'auna da jama'arsa. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman alin, kuma sun kasance mutane masu ɗaukaka. Kalmar al'ali min al'uluwi, menene al'uluwu? Wato biddu sufli, wa huwa al-irtifa'u, ɗaukaka shi ake nufin da al'ali. Wannan ya zo a littafan luga kamar mufradatu alfazil Qur'an na wato al-Asfahani, shafin 582. Haka nan at-tawqif ala muhimmati ta'arif na al-Imam Munawi yana shafi na 525, da Lisanul Arab a mujallar na 5 shafi na 83. Kalma ta al'ali min al-uluwi.
Wato a nan malamai suna kafa hujja da wannan aya akan cewar idan girman kai ya samu ga shugaba, to abin da zai biyo bayan sa halaka ce. Allah shi kare mu. Al-uluwul muqtarin bil istikbari halakun. Domin kaga abin da Allah ya faɗa a nan, Allah ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga Fir'auna da jama'arsa, sai suka yi girman kai. To wato Allah yana nufin sai suka yi girman kai sai suka halaka. Kuma sai Allah ya ce au wa kanu qauman alin, kuma dama sun kasance masu ɗaukaka. Wato kamar Allah yana cewa idan girman kai wanda shi kadai yana halaka mutum, amma fa in ya haɗu da halaka to babu matan, in ya haɗu da ɗaukaka to babu tantama ma wajen halaka. Saboda haka da mukami da girman kai idan sun haɗu, halakar dan adam abu ne mawuyacin gaske wanda zai kauce masa, sai dai tsira kawai ta Allah subhanahu wataala. Wato shi yasa mai mulki abu na farko da ya kamata ya guje shi shine girman kai. Wato ba za ka san kana da girman kai din ba sai idan ka ɗauki matakan da za su raba ka da shi. Amma matuƙar ka kula da na kusa da kai ba za su nuna maka ba. Alƙur'ani ya tabbatar mana da girman kai da mukami idan sun haɗu fasadi yana zuwa gabansu. Ba aya ɗaya ba, ayoyin suna da yawa saboda haka, amma idan kana duba alƙur'ani zaka gani. Wato misali Allah ya ba mu da Fir'auna a nan. Fir'auna ya yi girman kai kuma sun kasance suna da ɗaukaka. Kaga girman kai da ɗaukaka sun haɗu. To in ka dawo suratul Qasas aya ta 4, inna fir'auna ala fil ardi, ko inna fir'auna ala fil ardi. In ka ɗauki wannan wa kanu qauman alin, kaga duk abu guda ne. Inna fir'auna ala fil ardi, Allah ya ce lalle fir'auna ya samu ɗaukaka a doron ƙasa. Wannan shaida da Allah ya bashi ya tabbatar da waɗanda suka samu mulki irin na fir'auna a tarihin ɗan adam ba su da yawa, in ma an samu, saboda Allah ya tabbatar da ɗaukakar da fir'auna ya samu. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an, ya sanya mazaunan ƙasar wato yanki yanki, yastab'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wani sashi na mutane, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, ya yanka 'ya'yansu ya bar matansu. Innahu kana minal mene mufsidin. Kaji ko? Saboda haka da ɗaukaka da girman kai in sun haɗu abin da zai biyo bayan su fasadi ne. In ka dawo ga suratul Namli aya ta 14, Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa wa uluwa. Sun yi gardama da gaskiya alhali rayukansu sun tabbatar gaskiya ne. Me yasa suka yi gardama da gaskiyan? Saboda na ɗaya zalunci, na biyu girma. Wato da muƙami da zalunci suna sa mutum ya ƙi gaskiya da gangan. Shine Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Wato da'iman da mulki, muƙami, idan muƙami ya haɗu da girman kai to lallai ne fasadi yana gaban shi. Fadafa'ahu hadha al-ulu wal kibru ila zulmi wal fasadi. Wato kamar Allah ya gaya mana abin da yasa Fir'auna ya lalace. Me yasa Fir'auna ya lalace? Na ɗaya mulki da ya samu, na biyu girman kai. Saboda haka sai ya kai shi ga fasadi da mugunta. Fa innal uluwa yadfa'u sahibahu lil kibri. Girma, muƙami shi ke sa mutum ya yi girman kai. Da lokacin da baka da muƙami, in ka tuna zaka ga yanda kake mu'amala da mutane daban ne a lokacin da kafin a baka mukami. Amma yanzu aka baka mukami fa, in kai tunani da kyau zaka ga haƙiƙa halayen naka sun canza. Wato mukami yana da haɗari. To ga munin haɗarinsa shine ya sa ka ƙaryata wa'azi, takzibul li anbiya'illahi wa rusulihi. Wato mulki idan ya haɗu da girman kai yana iya sa mutum yayi da'awar wato shi kansa Allah ne, don abin da Fir'auna yake kenan, wanda ya faɗa mana a wannan aya, fastakbaru, sun yi girman kai, wa kanu qauman alin, kuma sun kasance mutane ne masu ɗaukaka, wato masu muƙami. Don haka nasiha ta ga duk ɗan uwa musulmi, duk sa'ilin da ka samu muƙami ka ringa makanka hisabi a koda yaushe. Muƙami kowane iri, wanda abin da Allah ya faɗa kenan. Wannan muƙamin in ba hattara kai ba sai ya kai ka halaka. Shi yasa shi girma da ɗaukaka al'amari ne na Allah.
Da zaran mutum ya same su, to daɗa kusantar halaka yake, ba tsira ba, sai ya yi hattara. Me suka ce?
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faƙalu, Fir'auna da jama'arsa sai suka ce: anu'minu li basharaini mislina, yanzu mutane biyu, Musa da Haruna, irin mu su ne za mu gaskanta, wa qaumuhuma lana abidun, ga jama'ansu kuma suna bautan mu. Saboda jama'ar Annabi Musa da Annabi Harun su ne Banu Isra'il, suna ta bauta ga Fir'auna da kabilarsa Kibtawa. Shine Fir'auna ya ce, to yanzu ma gaskanta ɗan adam? Wato su tunaninsu in ma Allah zai turo ne, turo ne ko mala'ika mana, amma mutum kamar mu, mutane kamar mu, Musa da Haruna, su za mu gaskanta? Kuma baya ga cewar ma asalin kabilar su bayi ne gare mu, suna mana bauta. Kaga girman kai ne ko? A in ka lura, wannan kalma ta girman kai ne. Wato kai kana ganin kana da wata kabila mai daraja, saboda haka in ka lura zaka ga akwai mutumin da wa'azi ma ba zai saurara ba sai na kabilarsa. Wa'azi wallahi in ba na kabilar shi ba ne ba zai ji ba. Shi duk wa'azin da za a yi yana ganin ƙarya ce, sai dai in wanda ke kabilarsa ne ya faɗa. Kaga da kabilanci wannan ya kai su ga ainihin girman kai din da suke ganin ai kabilar su ma tana sama da ta wani. Kaga girman kai. Don haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkula magana sa aya da ta gabata. Wato girman kai da mukami idan sun haɗu suna iya kai mutum ga halaka. Me ya faru?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, sai suka karyata su, inji Allah maɗaukaki. Sun karyata su, fakanu minal muhlakin. Idan an karyata annabi kuwa, to halaka ce. Saboda haka sun kasance cikin waɗanda an hallaka su, muhlakin ba muhlikina ba. Fakanu minal muhlakin, suna cikin waɗanda aka hallaka. Sai Allah maɗaukaki ya ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Bayan Allah ya hallaka Fir'auna, wa laqad atina Musa alkitaba, shi Annabi Musa a hakika mun bashi littafin at-Taura. Wannan ya zo ne bayan hallaka Fir'auna. Allah ya tseratar da Banu Isra'il, sai Allah ya ba su littafin at-Taura su Banu Isra'il, saboda wannan littafin ya zama jagoran su a zaman su, wato ya zama shiriya gare su, la'allahum yahtadun, ya zama wato dalilin samun tsira gare su, dalilin shiriwarsu. Littafi dama shine babban muhimman amfaninsa. Zaka ce me yasa Allah yake ba mu annabawa littafai? Ai hikimar guda ce. Yanzu in ka dubi Alqur'ani da muke karantawa a yanzu, wallahi in banda Alqur'anin nan yanzu da musulunci nan ya mana nisa. Amma duk sa'ilin da aka buɗe Alqur'ani ana karantawa, sai ka ji tamfar ga annabi ne yana gare, saboda littafin ka tabbata kana da yaƙini maganar Allah ce. Kuma duk sa'ilin da ake karantawa, da yake maganar Allah ce, sai Allah yana sawa abin tasiri a zukata. Yanzu inda wani littafi za mu ɗauka muna karantawa, wannan karatun ba zai tasiri a zuciyar musulmi kamar Alƙur'ani ba. Shi Alƙur'ani littafi ne mai albarka, saboda me? Saboda Allah da kansa ya saukar da shi. To haka ma littafan da Allah ya saukar a da, kamar at-Taura din, me yasa ya saukar da shi? La'allahum yahtadun. Akwai fatan za su shiryu idan suna riko da wannan littafin. Me ya ce gaba?
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryam, mun sanya dan Maryama, wato Annabi Isa, wa ummuhu, da mahaifiyarsa Maryam alaihi assalam. Wato da Annabi Isa da mahaifiyarsa mun sa sun zama aya, ayatan, wato abin mamaki ga ɗan adam wanda ke gwada mai ba abin da ya gagara Allah. Da Maryam ɗin da Annabi Isa duka aya guda ne, Allah bai ce ayoyi biyu ba. Saboda ita Maryam ta haihu dai ba miji, Annabi Isa kuma an haife shi ba mahaifi. Kaga dai aya guda ce. Shi yasa Allah bai ce ayoyi guda biyu, domin abu guda ne ya haɗa su. Wannan abin mamaki ne wanda ke gwada mu ɗan adam ba abin da ya gagara Allah.
Wa awainahuma ila rabwatin, kuma mun tattara su muka kai su wani tsauni. Ar-rabwa da larabci al-makanul murtafi min al-ardi, tsauni. Zati qararin wa ma'in, wannan tsaunin mai nutsuwa kuma ga idanun ruwa. Wato Allah yana taimakon bayinsa. Allah ya taimaki Maryam da ɗanta, kamar yadda Ibn Atiyya yake faɗa, ya ce ma'anar ayan nan annaha min al-biqa'i allati kamulat khisaluha. Maryam ta riƙe kamalar ta, bata taba zina ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata kyauta wanda bai taba yi ma dan adam ba, ya ba ta da ba tare da ta samu, wato ba tare da namiji ya kusance ta ba. To wannan yasa saboda kamalar ta din da kuma kyautar da Allah ya mata, sai Allah ya kai ta wani tsauni, wani guri shi ma mai kamala. Allah ya kai ta wani guri mai kamala. Wato in kai ma Allah aiki sai maka. Wannan shine abin da Allah ke gaya mana. In ka yi ma Allah aiki to zai maka. Ka san da ka kwanda sanin haka ba makawa. Maryam ta tsare mutuncinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta haihuwa. A lokacin da ta samu wannan juna biyun fa, a irin wannan hali a ce mace ta samu juna biyu ba ta da miji, ka san ba ƙaramin fitina ba ne. To sai Allah ya zama gatanta, saboda haka sai ya kai ta wani tsauni. Wannan tsaunin Allah ya ce za tu qararin, babu wanda ya ga tsaunin sai ita, sai kuma ɗanta, sai shi Allah da ya kai ta. Wato wannan yana gwada cewar wannan gurin da Allah ya kai ta wuri ne mai kamala, duk abin da take buƙata akwai shi. Shi yasa aka kira shi zatu qararin, wuri mai natsuwa. Duk abin da take buƙata akwai, wa ma'inin kuma ga ruwa, mabubbugan ruwa. Kaga kenan wuri ne mai kamala. Saboda me? Saboda ta riƙe kamala, wanda ke nuna aljaza'u min jinsil amal. Yanda kai aiki sai Allah ya saka maka daidai tsarin aikin da kai. Fa bayyana bu'du ma haza ma hadhihi rabwa, wanda shi wannan ruwan da Allah ya bayyana yana fitar da shi a wannan tsauni inda aka kai Maryam da ɗanta, ruwa ne wanda ke fitowa da kansa. Wato kaga ba kamar mu ba ne, sai an tona rijiya, sai ka jefa guga ka ɗebo ruwan ka tara. A'a, ruwan gashi nan bubbuga yake daga ƙasa, sai dai ta ɗiba ta sha. Duk iya wahalar da mace za ta samu, Allah ya kawar da shi. Abdullah bin Abbas ya ce wa haza kamalul kamali. Allah ya ƙara masa yarda. Wa haza kamalul kamali, wato duk wanda ya riko da kamala to fa Allah zai bashi kamala. Shi Allah bai yarda yayi maka sakayya da kasawar abin da kai ba, sai dai ya maka sakayya da ninkin abin da maka aikata. Saboda ka duk wanda yayi abu mai kyau Allah zai mai sakayya. Ka tsare mutuncinka. Iyakar aikin Maryam shine ta tsare kanta bata yi zina ba. Shi yasa duk inda Allah zai yabe ta sai ya ce wallati ahsanat farjaha, matan nan da ta tsare al'auranta ba, saboda ba ƙaramin aiki ba ne. Yabon da Allah yake mata kenan. Ba a yabonta saboda wani aiki na da'awa ko wani abu. Wannan in za a yi wannan yabo sai a yabo ga mai rikonta, shine Annabi Zakariya, shine wanda ake yabonsa da wannan aiki, saboda su ke gwagwarmaya ta wajen karantar da mutane. Ita Maryam iyakan yabo da Allah ya mata ta tsare kanta. Tsare kanta ɗin nan sai ya samar mata wata kamala ta Allah subhanahu wata'ala wanda ba a taɓa samun irin shi ba. Wannan tsauni da Allah ya kai ta ita ce Allah shine Allah madaukake magana a suratu Maryam aya ta 22 zuwa 26. Allah madaukake ya gaya mana tuntuni, kar ka ɗauka wani tsauni ne daban. Fa hamalathu, ta ɗauki cikin Annabi Isa, fantabazat bihi makanan qasiyya, sai ta kaurace, ta ɗauki yaron, ta ɗauki juna biyu, ta kaurace wa mutane, ta tafi wani wuri mai nisa, makanan qasiyya. Wannan kaga ya tabbatar da Allah ne ya kai ta gurin. Shine fassaran awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Shine fassaran wannan. Wannan shine fassaran da yafi dacewa saboda Alqur'ani ya fassara kansa. Amma idan ka bar Alqur'ani in ka koma ga tafsiri zaka samu fahimtar daban-daban ce. Wasu suna ganin ma sai da Annabi Isa ya girma ne sannan da ya fara samun fitina, Allah ya sa ya hijira ya tafi Indiya. Zaka karanta a wasu littattafai a ce ma ya tafi, Annabi Isa ya taba zuwa Indiya, Annabi Isa ya taba zuwa Iraki, Annabi Isa ya taba zuwa Syria, Annabi Isa ya taba zuwa Egypt. Annan saboda gudun hijira, saboda gudun Banu Isra'ila.
Wannan duk bayanin babu hujjarsa a cikin littafin Allah. Amma abin da aya ta fassara aya da shi, abin da aya ta fassara aya da shi, fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. Makanan qasiya ɗin nan shine Allah yake faɗa mana a suratul mu'min, wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin ma'in wa ma'in. Domin idan ka dubi wancan aya ta suratu Maryam, Allah ya ce lokacin da Maryam ta koma wannan gurin mai nisa, an ce qasiyan yana da nisa daga mutane, kaga ya nuna ta kaurace wa mutane, ta killace kanta. Fa aja ahal makhabu, sai ga nakuda ya zo mata, ila jiz'in nakhlati, wanda ta kai ga gindin wani kututture, saboda nakuda yana da wahala ga mace. Ta kai ga gindin wani kututture, ta dafa shi, ta riƙe, saboda zafin nakuda take cewa ya laita ni mitu qabla haza, ina ma na mutu kafin wannan abu ya same ni, wa kuntu nasyan mansiya, in zamanto wato gaba ɗaya ma ba a sanni ba. Wato tana nadama saboda duk wannan lokaci bata san cewar kyauta ce Allah ya mata ba. Ita tana bakin ciki ga abin da ya faru da ita, ita ko bata taba zina ba, kar ta samu ciki. Me ya faru? Allah ya ce fanadaha min tahtiha, fanadaha man tahtaha, wanda duk ya zo ko ya zamanto daga ƙasanta sai ta ji kira. Wannan kiran da ta ji kira ne na mala'ika, sakanan malaku rau'aha, mala'ika ya kwantar da hankalinta. Kuma gaskiyar magana kenan, ba annabi Isa ne ya magana a lokacin ba. To dan an ce daga ƙasanta ba wai jinjirin da ta haifa ne ya magana ba, a'a, al-muradu bihi yani Jibril, mala'ika Jibril ne ya sake magana da ita, saboda a lokacin annabi Isa bai riga ya magana ba. Maganar annabi Isa tana zama mu'ujiza a lokacin da za a mar tambaya, yukallimu an-nasa fil mahdi. Amma yanzu magana ce aka yi kafin ma a haifi annabi Isa, don abin da Allah ya faɗa wa a ja'a hal makhabu ila jiz'in nakla, ba a ci an haife shi ba. Ta ji kira, Allah ta hazani, kada ki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ai Allah mai gudanar da al'amuranki ya sanya magudanar ruwa a ƙasa da ke, aljadwal naharan tashrabina min, wato ga ruwa nan kusa da ke, ba sai kin wahalan tonawa ba, ni ba kawai zaki yi kisha. Kaga sai ya fassara abin da Allah ya faɗa a nan, zatu qararin wa ma'in. Wa ma'in shine ruwan sama, ruwa mabubbuga ɗin nan wanda mala'ika yake gaya mata tahtaki sariya. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Saboda haka yasa Allah ya kira wurin rabwatin zati qararin, tsauni ne wanda ke yana da abin tabbata a wurin, akwai 'ya'yan itatuwa, akwai duk abin da mutum yake buƙata. Fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci ga abinci Allah ya baki, ki sha ruwa cikin sauƙi. Wanda wannan da yawa akwai malaman tafsiri suka ɗauki haka, wanda in ka dubi tafsiri Ibn Atiyya yayi haka, wato ka fassara alqur'ani da ayar alqur'ani shine mafi dacewa akan ɗauko labarin da babu tabbas akan shi. Sau cewar annabi Isa Allah ya kai shi wata ƙasa daban, wannan babu hujjata ta hadisin manzon Allah, babu hujjanta a cikin alqur'ani. Abinda ya tabbata a cikin alqur'ani shine lokacin da Maryam da ɗanta Allah ya kai su wani guri, wanda kuma wannan ya bayyana shi a cikin alqur'ani shi da kansa Allah subhanahu wataala, wato kafin a haifi Maryam, kafin a haifi Annabi Isa alaihi salam, lokacin ne Allah ya kai wato ita Maryam, Allah tabaraka wata'ala a wannan lokacin ne take wannan nadama kafin ta haife shi. To Allah ya kai ta da ɗanta wani tsauni, wani tsauni shine wurin da Maryam ta killace kanta kafin ta haifi yaron. Wannan shine zahirin Alqur'ani. Allah ya samu gane. Me Allah ya ce gaba?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Kaga Allah maɗaukaki ya gaya mana labarin manzanni tun daga annabi Nuhu alaihi salam har zuwa ga annabi Isa. To shine Allah ya kira manzannin, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkakan abinci.
Wa'malu salihan, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, lalle ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan kira ne da Allah ya yi ma annabawa tuntuni, wato kamar yana gaya mana cewa yayi wannan kira ga dukkan manzanninsa. Ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, ku kulu min at-tayyibati, ku ci daga mai tsarki. Idan za ku ci abinci, ku tabbata wannan abincin mai tsarki ne, shine at-tayyibat. Wa'malu salihan, kuma ku tabbata kun yi aikin ƙwarai. Wato wannan ayar ita ce ta samar da wata ka'ida. Ka'idar ita ce Allah bai karɓan aiki sai mai kyau. Kaga nan kiran manzanni yayi gaba ɗayansu. Idan aka ce ar-rusulu, kaga suna gaba da al-anbiya'u. Manzanni suna gaba da annabawa, amma manzannin aka kira, ya ku manzanni, ku ci fa mai tsarki, ku ci mai tsarki, wa'malu salihan, kuma ku yi aikin ƙwarai. Kaga ya gwada cewar shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan mai kyau ne kawai. Wannan ka'ida ta fito a fili a suratul ma'ida aya ta 27, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne wajen masu kiyaye shi kawai. To wannan ka'ida wajibi ne mu riƙe ta, saboda ta shafi addu'ar mu, ta shafi ibadar mu, ta shafi addu'ar ka, ta shafi ibadar ka. Ai in ka lura, Allah ya ce wa'malu salihan, kaga ka'idar ta shafi ibada. Duk ibadar da ba ta da kyau, Allah bai karɓa. Duk addu'ar da mutum zai yi, to ka'ida ne ya zama kuma rayuwarsa ta ginu akan halal. Amma idan rayuwarka ta ginu akan haram, to kar ka yi mamaki ma dan ka roki Allah baka ga ijaba ba. Ga abin da ya faɗa mana, ya ku manzani, kulu min at-tayyibati. Wato wannan shi ya kawo aka samu hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu zakati, babu qabuli sadaqa min al-kasbi at-tayyib wa tarbiyatiha. Al-Imam Muslim yayi babi da ya kawo hadisin cewa ita zakka, ita sadaka, ita kyauta ba a karɓanta sai fa idan an yi ta daga asali mai tsarki. Duk wata ibada ta dukiya da ka yi ta wanda asalinta babu tsarki, wannan ibadar Allah baya karɓa. Wannan shi yasa aya ta suratul ma'ida ta fito da maganar a fili, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi fa Allah kawai yana karɓa ne wajen masu kiyaye shi. Idan aka ce masu kiyaye shi, ta wajen addu'a, ta wajen ibada, duk abin da kake, inda kana son Allah ne zai karɓa, to fa ka kiyaye shi. Kaga a samu attaqwa. Kuma akan haka manzon Allah ya ba da labari cikin wannan hadisi na Abu Huraira, yana ce musu sahabbai, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi Allah mai tsarki ne, bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Kun ga wannan shi ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a wannan ayar. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Manzon Allah ya mana, wato ya ciro wani ilimi daga Alqur'ani yake karantar da mu. Wallahi babu wanda ya fi mu, babu wanda ya kai annabi sanin Alqur'ani, saboda shi ya zo da littafin, kuma Allah da kansa ya karantar da shi ilimin Alqur'ani. Allah da kansa ya karantar da shi. Wani ilimin ma kai tsaye ake saukar da shi zuwa ga zuciyar manzon Allah. Fassaran maimakon mala'ika Jibril ya zo ya fassara wa annabi, dan yana faruwa, amma direct wani lokaci Allah yake saukar da fassara zuwa ga zuciyar manzon Allah. Shine fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Bayanin Alqur'ani aiki ne da Allah ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce, in ka dubi suratul mu'minun, Allah ya yi umarni ga manzanni, ya ce musu, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci mai daga mai tsarki, abincin ku ya zamanto mai tsarki ne, wa'malu salihan, kuma ku yi ayyuka na ƙwarai. To in ka koma suratul baqara aya ta 172, nan ma Allah ya umarni ga muminai, ba manzannin ba, wato mabiyan manzanni. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka arzuta ku da su. Idan zaka ci abinci, ka ci mai tsarki. Washkuru lillahi, kuma ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun zama shine kuke bauta ma. To ku kiyaye wannan ka'ida, ka riƙa duba me ke shiga cikinka, ka tabbata halal ne kawai. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar Abu Huraira, zakarar rajula, Manzon Allah ya ba da labarin wani misali na wani mutum. Annabi ya ce yutilu safara, mutumin yayi doguwar tafiya, ash'afa, sumansa babu tsifa, akbar, ga kura ko ina. Da kaga mutumin kaga alamar matafiyi. Domin idan tafiya ta yi tafiya mutum baya ma tsefe kansa, baka da wannan lokaci. Idan tafiya ta yi tafiya in kaga mutum za ka gan shi ya zama kura ta lulluɓe shi ta ko'ina. Ya mutu ya daihi ila sama, ya miƙa hannuwansa zuwa sama. Idan aka ce an miƙa hannu zuwa sama, addu'a ake. Wannan hadisi yana cikin hujjoji da suke tabbatar da babu laifi ka ɗaga hannuwanka zuwa sama idan za ka yi addu'a. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Ya rabbi, ya rabbi, mutum yana ci cewa ya Allah, ya Allah, ka bani, ya Allah, ka bani. Wanda misalin da malamai suke, annabi ya bayar ne da mutumin da ya tafiya zuwa aikin hajji, saboda ita ce doguwar tafiya a karantarwar musulunci. Ka tashi daga ƙasar ka je aikin hajji. Idan aka tafi aikin hajji, lokacin da aka je Arfa, ka dubi jama'a zaka ga sun dace da wannan siffar da manzon Allah ya faɗa. Kaga mutum kansa babu tsifa, kaga mutum yayi ƙura. Zaka ga mutum wanda a ƙasar ku babban mutum ne, amma idan an sako Arfa in ka gan shi sai ka yi mamaki. Yayi dukun dukun saboda me? Saboda ibada. Wahalar tafiya da aka yi tsakanin Mina, Arfa, Arfa, Muzdalifa, Muzdalifa wurin jifa, sannan a tafi tsawafi. In mutum ya jera wannan aiki, in ka gan shi zaka ga ya dace da wannan sifar da annabi ya faɗa cikin wannan hadisi. To kaga an yi tafiya mai albarka, an yi tafiya ta ibada, tafiya ta aikin hajji, tafiyar da ake fatan idan ka roƙa Allah zai baka. Gashi ya daga hannuwa a filin Arfa yana ya Allah, ya Allah, ka bani. Amma sai annabi ya ce wa mat'amuhu haramun, abincinsa a Najeriya fa daga haram ya tara. Wa masharabuhu haramun, duk abin da ake sha a gidansa a Najeriya daga haram ne. Wa malbasuhu haramin, tufafin ma da ake sawa daga shi zuwa ga matansa da 'ya'yansa duk haram ne. Wa guzziya bil harami, ta yiwu ma an rene shi, wato gadan abin yayi, shi ma haka ubansa yayi, da haram din aka rene shi. To malam, ta ko ina dumu dumu kana da haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa mishi? Kaga Allah ya ba mu ka'ida, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne in ma ibada ko addu'a, Allah yana karɓa ne wurin masu kiyaye shi. Matukar baka kiyaye Allah, ka cire kanka ma a lissafi, saboda Allah ba zalimi ba ne. Kar ka sa kanka a lissafin waɗanda ma za su tsira, sai dai ka sa kanka a lissafin waɗanda ke neman gafaran Allah. Wanda in ka dace shine Allah ya gafarta ma, to sai ka samu lada akai. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu li zalika, a wata riwaya, ta ina za a amsa ma wannan? Wannan hadisin yasa malamai suka ce ashe cin abinci, ashe mutum ya ci abinci hujjarsa ta fi ƙarfi akan ma hujjar tafiya, domin ita kanta tafiyar mahallul ijaba ce. Kar mu manta cewa akwai hadisai da suke nuna cewa mutum idan yayi tafiya, ba ma abincin nashi ba, mutum in yayi tafiya kawai, wannan tafiyar ita kadai sababi ne na ijaba. Saboda akwai hadisin da har yanzu Abu Hurairah ya rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da'awatin mustajabatul la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku Allah yana karɓan su, babu shakka, babu shakka game da haka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awatul mazlum, na farko addu'an wanda aka cuce shi. Na biyu fa da'awatul musafir, addu'ar matafi. Shi kaga da zaran ka fara tafiya, kana cikin tafiya, addu'ar ka Allah zai karɓa. Addu'ar ka Allah zai karɓa. Shi yasa idan ka yi tafiya lokacin sallah yayi, ka daure ka tsaya kai sallah. Domin wannan sallar da zaka yi a cikin tafiyar, da farko dai zaka yi kasuru ne. Na biyu, kaga ka ɗauki sauƙi da Allah ya ma. Na biyu, duk addu'an da kai a wannan sallar Allah ya karɓa. Me dalili? Saboda kana kan tafiya. Saboda annabi ya ce mutane uku ba makawa, babu shakka. Manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce babu shakka addu'a su Allah yana karɓa. Idan an cuci mutum yayi addu'a, Allah yana karɓa. Na biyu, addu'ar matafiyi Allah yana karɓa. Na uku fa da'awatul walidi ala waladihi, addu'ar uba akan ɗansa Allah yana karɓa. Shi wannan wato hadisi ya zo da lafazi uku.
Cikin ikon Allah shi ke nuna maka cewar iyaye, wato a guji bakin iyaye, a guji bakin iyaye. Wannan lafazi yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1905. Manzon Allah ya ce da'awatul walidi ala waladihi, addu'ar mahaifi akan ɗansa. Idan aka ce addu'ar mahaifi akan ɗansa, ana nufin addu'a mara kyau, shine ala. Idan mahaifi, iyaye suka yi addu'a mara kyau akan ɗa, Allah yana karɓa. Wannan dalilin yasa aka ce iyaye su guji furta kalma, magana in za ta fita daga bakunan su ta zama mai kyau, saboda matuƙar magana ta fito, mai kyau ce mara kyau ce, in dai akan ɗa ne, Allah yana karɓa, saboda wannan lafazi ala waladihi. To in ka koma Sunan Ibn Majah, kitabu du'a, babu da'watul walidi wa da'watul mazlum, har yanzu hadisin Abu Huraira, lafazin hadisin kuma sai zo da salasu da'awatin yustajabu lahunna la shakka fihinna, da'awatul mazlum, da'awatul musafir. Sai manzo Allah ya ce da'awatul walidi li waladihi, li waladihi. Kaga ala waladihi daban ne da li waladihi. Wannan lafazi shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 59. Kaga ya nuna addu'ar mahaifi ga ɗansa Allah yana karɓa. Idan mahaifi yayi addu'a mai kyau ga ɗansa, Allah ya ma yaro albarka, to Allah yana karɓa. Idan iyaye suka yi addu'a mara kyau akan ɗansu, nan ma Allah yana karɓa. Sannan kuma ya taho ma atlaqa wa lam yukhassis. Akwai lafazin da ya zo da hakan, yana Sahihu Sunan Abi Dawud. Hadisi guda ne amma ya zo da lafuzza uku, shine hadisi na 359. Manzo Allah ya ce salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Sai manzo Allah ya ce da'awatul walidi, sai ya shiru. Kaga ba a ce ala waladihi ko li waladihi bala, da'awatul walidi kawai, da'awatul musafir, da'awatul mazlum. Shi yasa shi mahaifi gatan da ya samu babu wanda ya samu irinsa ga ɗan adam, babu. Iyaye sun samu wata gata wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa biyayya baya ga ta Allah da ta manzo sai ta iyaye. Don haka yasa hakkin su yafi kowane hakki girma. Fadalla ala ayyati halin kanat ad-da'wa lil waladi aw alayhi mustajabu. Ta kowace siffa iyaye suka yi addu'a ma yaro, imma addu'ar alheri, imma addu'an sharri, imma ba addu'a, magana ce kawai, magana ce kawai mahaifi yayi, to tana tabbata ga ɗansa. Shi yasa annabi ya ce ka nemi yardan kawai, ridallahu fi ridal walidaini, yardan Allah yana tare da na iyaye, saboda ransa kawai in hankalinsa ya kwanta, to rayuwarka za ta yi daɗi. Idan iyayenka hankalinsu ya tashi, ba sai sun furta kalma ba, duk inda kake bala'i sai ya same ka, saboda yardan kurum Allah ke dubawa, yardan nasu. Kaga ba ma sai sun furta kalma ba. Inda a ce ya tsaya ga addu'o'in da aka samu, to la shakka da sauƙi. Idan uba bai furta baki ya maka bakar magana ba, wannan da sauƙi. Amma Allah tabaraka wata'ala sai ya ɗauki yardansa ya hada da nasu. Saboda ka kaga ba sai ma sun furta magana ba. To a nan wanda ya gwada maka duk albarkar da tafiya take da shi, kana aqrabu ila ijabati du'a. Dan idan mutum yana cikin tafiya, to yana cikin wani halin da idan ya roki Allah, Allah zai karɓa. Muzinnatu husuli inkisarin nafsi bi tulil gurba anil awtan. Saboda me? Saboda shi matafiyi, idan mutum yana cikin tafiya, to komai wato lalacewan tarbiyyarsa zaka ga ya dan canza, saboda ya ga duniyar da bai gani ba, ya bar ƙasar da ya saba, don haka dole sai ya bi ta a hankali, shedanun gurin sun fi shi. To ashe kenan akwai nadama a zuciyar matafiyi. Ana samun nadama ko da matafiyin fasiki ne. Wannan nadamar da tawali'u dama suke sa mutum ya kusanci Allah. Girman kai yana nisantar da kai ne daga Allah, kaskantar da kai yana sa ka kusanci Allah. Saboda haka yasa mutum lokacin da ya bar ƙasansa yana shiga wani yanayi na abin tausayi. Wannan hali na abin tausayi da shiga wahala da kunci, sai Allah ya bashi taimako. In ya roki Allah, Allah zai amsa mishi. Amma duk da haka ka duba, saboda abincin ba na ƙwarai ba ne, manzon Allah ya ce fa anna yustajabu lidhalika. Kafin ma ka bar ƙasar ku kai tafiya, matuƙar abincinka ba na ƙwarai ba ne, wannan tafiyar wato ijabar da ake fatan za a samu ma babu ita.
Akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kiransa al-Jawabul Kafi. A farkon littafin, a shafi na 10, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana game da muhimmancin abinci. Mu lura da yanda muke samun abin da muke sakawa a cikunanmu, mu riƙa duba wato sababin abincinmu. Wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbin gafilin lahin. Allah bai karɓan addu'a daga mutumin da zuciyarsa ta rafkana. Fa hadha dawa'un nafi'un muzil lidda'i wa likulli ghaflatil qalbi anillahi tubtilu quwwatahu. Wa kadhalika ahlul aklul haram, ya ce haka nan kuma mutumin da ke cin haram. Idan mutum yana cin haram, yubtilu quwwatahu, wannan abincin da yake ci, ita addu'a idan ka buɗe baki ka yi ta, ƙarfin imaninka da tsarkakan ranka shine yake zama abin da wato yake ɗaukan wannan addu'ar ya kai ta ga Allah. To idan kana cin haram, sautin da ke fita bakinka yana da rauni, addu'ar taka in ka yi ta ba ta da nauyin da za ta iya tafiya. Yudhifuha, saboda wannan abincin da kake ci wanda yake ba halal ba ne, sai addu'an ta zamanto ta yi rauni. Ya ba da misali da Imam Abdullah bin Ahmad da ya kawo kitabu Zuhudi, wato ya kawo labari cewa asabu bani Isra'ila bala'un, akwai wani lokaci da Allah ya jefa bala'i ga bani Isra'il a zamanin da, fa kharaju makharajan, saboda haka sai suka fita bayan gari saboda me? Saboda su roki Allah ya kawar musu da wannan bala'i. Fa auha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim, sai Allah ya ma annabin su wahayi. A zamanin da ne, in aka ce zamanin banu Isra'il kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya wahayi ga annabin su an akhbirhum, ya ce ka ba su labari, innakum takhrujuna ila as-sa'idi, yanzu gashi kun baro gari kun taho bayan gari, amma bi abdanin najisa, duk jikunan naku akwai najasa. Wa tarfa'una ilayya akuffan, waɗannan hannuwan da kuka daddaga kuna roƙona, qad safaktum biha dima, da waɗannan hannuwan kuka zubar da jinin wasu. Wa mala'tum biha buyutakum min al-harami, kuka tara dukiyar wasu kuka kawo gidajenku kuka zuba kuna ci. Al'ana hina ishtadda ghadabi alaikum, sai yanzu da fushi na yayi tsanani sannan za ku fito bayan gari ku zo saboda rainin wayo ku ce in kawar muku da wannan bala'i. Allah ya ce walan tazdadu minni illa bu'dan, fito wanda kuka yi bayan garin ba zai ƙara muku komai gare ni ba face daɗa nisanta. Kar ku tsammani cewa zan amsa muku, ba zan amsa ba. Allah ya ce ka gaya musu, ya gaya ma annabi. Kaga haka ne ai. Mutane ne sun tara dukiyar haram, an kai ga wanda ma yake nema ta halal ya zama abin nunawa da yatsa saboda ɗaiɗai ku ne. Kaga kuwa dole bala'i ya zo. Tunda bala'i ya zo sai kuma muka ɗaga hannuwa muna cewa Allah ka kawar mana, Allah ka kawar mana, amma kuma har yanzu dai abincin namun fa haram din ne, abin shan haramun ne, tufafin haramun ne. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu. Al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala Abu al-Abbas a mujallal na 7 shafin 65 ya ce fa min shartid da'i, yana daga sharuɗa na mai roƙon Allah, bi an yakuna aliman bi annahu la qadira ala hajatihi illa Allah ta'ala. Da farko kasancewar ba mai iya kawar maka da wannan damuwa sai Allah. Na biyu, annal wasa'ita fi qabdatihi wa musakhkhara bi taskhirihi, hanyar da ake bi a samu nasara dai tana hannun Allah. Wa an yad'u bi niyyatin sadiqa, idan zaka yi addu'an kuma ya zama zuciyarka akwai gaskiya, ka yadda cewar wannan damuwar da ka shiga ba mai kawar maka da ita sai Allah, sharadi ne. Na biyu, ka daga hannuwa ka roki Allah, roƙon nan da kake har a zuciyarka da gaske ne, ba wai kana shakka cewa Allah zai iya kawar maka da wannan damuwar ba. Na uku fa, wa in yakuna mujtaniban li akli harami, dama can ka nisanci cin haram, idan ka nisanci haram to an gama. Allah ka tsare mana rayukanmu. Me ya ce?
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa inna hadhihi ummatukum, Allah ya ce kuma ya ku manzanni, kaga wannan ana magana ne da duka manzannin Allah. Ya ku manzanni, lalle fa al'umma ku ɗin nan al'umma ɗaya ce. Wa ana rabbukum, ni ne mai gudanar da al'amuranku, ni ne mahalicinku, fattakuni, sai ku kiyaye. Wato wannan ke nuna cewar duka manzannin Allah al'umma ɗaya ce. Da za ka tashi yanzu Allah ya tada kai a zamanin da Annabi Nuhu yake wato yake da manzanci, da za ka tashi ba za ka ga bambanci ba sai ta shari'a. Amma tauhidin nan yanda ka ga manzon Allah yake karantarwa haka ne. Duka annabawan nan kaf addinin su guda ne, tauhidi ɗaya suke koyarwa. Inda ake samun bambanci kamar yadda muka karanta ne a suratul hajji, likulli minkum ja'alna shir'atan wa minhaja. Kowane annabi da irin shari'arsa, amma tauhidi fa ɗaya ne. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce shi ne abin bauta ga manzanni duka, a duka kiyaye shi. Sai ya ce fataqatta'u amrahum.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fataqatta'u amrahum, amma kaga duka manzanni dai ga tafarkin su guda ne, da awarsu ɗaya ce. Amma mabiyan manzannin fa, mabiyan manzannin ba haka ba ne. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Mabiyan manzanni sun karkasa al'amarinsu a tsakanin su yasu, sun zama ƙungu-ƙungu, firakan firaka, shine zubara. Kamar yadda yake cewa atuni zubaral hadidi, bi ma'ana qita al hadidi, firaqul hadidi, shine zuburul hadidi. Wato sun karkasa addinin a tsakanin su kashi-kashi. Karka ɗauka a bayan Annabi Muhammad ne aka samu ɗariƙu, aka samu ƙungiyoyi. A'a, duka annabawan nan da ka sani, bayan annabawan sun tafi haka mabiyansu suka dinga karkasa addinin. Wato ɗabi'a ce ta mabiya annabawa. Allah ya ce kullu hizbin, kuma kowace ƙungiya, bima ladayhim farihuna, suna farin cikin abin da suke riko da shi. Kowace ƙungiya tana murna, tana ganin ita ke kan gaskiya. Mabiya manzanni haka ne, sun karkasa addinin bayan tafiyar manzanni. Wanda wannan ayar da Allah ya magana yana nuna cewar ba sabon abu ba ne kasancewar ka samu akwai ɗariƙu ƙarƙashin addini guda. As-sadiqul masduq ya riga ya ba mu labari, shine manzon Allah, wanda ya zo cikin hadisai da yawa, ya zo cikin hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar tun kafin ma manzon Allah ya rasu, kafin manzon Allah ya bar duniya, sai da ya ba da labari bayan ya tafi wannan addinin da ya zo da shi zai karkasu. Abu ne wanda Allah ya faɗa dama, ba akan annabi aka fara ba. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura, yana magana ne akan wa? Ai ana magana ne akan inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Da waye ake magana? Ya ayyuhar rusulu, in ka koma baya ko da manzanni ake magana. Saboda haka ba annabi ne farko ba, annabawan da suka gabata ma haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma wallahi sai da aka samu sahabban annabi mutum 17, mutum 17 waɗanda suka tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga kenan hadisin ya kai haddin at-tawatur. Idan aka ce hadisi ya kai haddin at-tawatur, ya wuce gaban ka ƙaryata. In ka ƙaryata kamar ridda ne. Ka ƙaryata wannan hadisin tamfar mutum ya ƙaryata alqur'ani. Barin karanta waɗannan hadisai. Na farko akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bani Isra'ila tafarraqat ala 71 firqa. Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu wato ɓangare har 71. Sai manzon Allah ya ce wa inna ummati taftariqu ala 72 firqa. Ni ko al'ummata za ta rabu sai ta kai ɓangare 72. Wannan riwayar kenan. Kaga sai da manzon Allah ya fara da banu Isra'il. In aka ce banu Isra'il, mabiyan annabawa da dama kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa da sauransu.
Sai manzon Allah ya ce kullu hafin nari, duka waɗannan ɓangarorin za su tafi wuta, illa wahidatan, sai dai guda ɗaya tak. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wahiyal jama'a, ita ce aljama'a. Riwaya ta biyu, hadisin Anas, manzon Allah ya ce wa inna ummati sataftariqu ala kaza wa 70 firqa. Bai bayyana yawan ɓangaren ba, sai ya ce 70 da kaza, haka Annabi ya faɗa. Akwai wata riwayar kuma ta Anas, sai aka ce ya Rasulullah, wa ma hadhihi alwahida? Ka ce 72 duk za su tafi wuta in ban da ɓangare ɗaya, ƙungiya ɗaya ce ba za ta tafi wuta ba, wannan ɗayar muke so mu santa. Sai manzon Allah fa qababa yadahu, sai ya damƙi hannunsa, wato ya haɗa yatsunsa gaba ɗaya ya dunkule, sai ya ce aljama'atu. Kaga ya ba da amsa, wanda ya riƙe aljama'a. Saboda haka sai ya karanta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, suratu Ali Imran aya ta 103. Wannan hadisin na Anas yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3227, kuma yana silsilatu sahiha, hadisi na 1492. Akwai hadisin Abdullah ibn Amr, wanda shine sahabi na biyu. Abdullah ibn Amr shi kuma hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Bala'in da ya samu bani Isra'ila zai samu al'umma ta nima. Kaga dai yana fassara mana wannan ayan ne. Bala'in da ya samu bani Isra'il nima zai samu al'umma ta. Hazwan na'ali bin na'ali, manzon Allah ya ce daidai takalmi da takalmi, wato al-mumasalatul mazkura fi gayatil mutabaqa. Manzon Allah yana nufin daidai wa daida. Idan aka ce daidai takalmi da takalmi, idan mutum yana kera takalma zai yi ƙoƙari ya ga cewar kafar dama da ta hagu daidai suke, ta tsawo da faɗi da kama da komi. Har ma mai saya in ya ga alamar akwai ɗan canji to zai watsi da wannan takalma. Wato Annabi yana cewa yanda ka san takalmin dama da na hagu ɗaya ne, to duk abin da banu Isra'ila suka yi sai musulmi yayi kafin tashin kiyama. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, wallahi ta isa ta ƙarfafa mana yardan mu da addinin musulunci da kuma cewar manzon Allah duk abin da ya zo mana shi gaskiya ne. Saboda abin da Annabi ya faɗa gashi yana faruwa. Annabi ya ce hatta law kana fihim man ya'ti ummuhu alaniya. Manzon Allah ya ce kai barin gaya muku nan gaba, in aka ce a zamanin da banu Isra'il an taɓa samun wanda ya yi lalata da uwarsa kuma da rana katau, in an taɓa samu a banu Isra'il, manzo Allah ya ce to a nawa al'ummar ma sai an yi. Lakana fi ummati man yaf'alu zalika, cikin al'umma ta ma sai an samu wanda sai yayi haka. Sai manzo Allah ya ce inna bani Isra'ila iftaraqu ala isnataini ala 72 milla. Bani Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72. Sai manzo Allah ya ce wa taziduna alaiha milla, ku kam sai kun ƙara milla guda akan nasu ma. Kaga banu Isra'ila sun rabu kashi 72, manzo Allah ya ce to rabuwar ku ma sai tafi nasu, sai kun ƙara da guda ɗaya. Sai Annabi ya ce kuma kullu hafin nari, dukkan su wuta za su je, illa wahidatun, sai dai illa wahidatan, sai dai wato ƙungiya ɗaya ita ce kadai za ta shiga aljanna. Sahabbai sun yi tambaya, ya Rasulullahi wa ma hiya? Wannan hadisin Abdullah bin Amr kenan. Ya Rasulullahi, wacce ce ƙungiya ɗaya da za ta tafi aljanna? Sai manzo Allah ya ba da amsa, allazi ana alaihi wa ashabi, wanda ya riƙe abin da ni nake yi a yau da ni da sahabbai na, to wannan shi zai tsira. Yana da kyau mu kiyaye amsar da Annabi ya bayar a hadisin Anas, mu kiyaye amsar da Annabi ya bayar a hadisin Abdullah bin Amr. A hadisin Anas manzo Allah ya ce aljama'a. A hadisin Abdullah bin Amr ya ce wanda ya riƙe abin da ni na riƙe ni da sahabbai na shine zai tsira. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi wanda Annabi ya ce inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Bani Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu ɓangare 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla, nawa al'umma za ta rarrabu sai an samu ɓangare 73. Akwai riwaya ta al-Imam al-Hakim, Abdullah bin Amr ya ce kunna qu'udan hawla rasulillahi fi masjidihi. Akwai ranar da muna zazzaune muna kewaye da manzon Allah a cikin masallacinsa.
Wanda ya nuna bayan an gama sallah, dan annabi yakan zauna sahabbai su kewaye shi saboda karatu kenan. Faqala, sai manzon Allah ya ce musu: la taslukunna sanana man kana qablakum hazwal na'li bin na'li wa la ta'khudhunna misla akhdhihim in shibran fa shibrun wa in zira'an fa zira'un wa in ba'an fa ba'un hatta law dakhalu juhra babbin la dakhaltum fihi. Wannan riwaya ta al-Imam al-Hakim. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, banu Isra'il. Za a waye gari ba kwa koyi da kowa sai su. Gashi mun kawo lokacin aiko musulmi ba abin da yake koyi da shi sai nasara. Ya daga ido ya ga ana abu a Turai, to ya tabbata gaskiya ne. E ko da ku alqur'ani ya karyata wannan abin, shi a gurinsa gaskiya ne. In dai bature zai yi, an gama. Nasallallahu as-salamatu wal afiya. Manzo Allah ya ce za ku yi daidai wa daidai abin da suka aikata. Manzo Allah ya ba da misali da hazwan na'li bin na'li, ya ce kuma duk abin da suka yi sai kun yi, in shibran fa shibrin wa in zira'an fa zira'un wa in ba'an fa ba'un. Duk abin da nasara suka aikata nan gaba sai kun yi. Manzo Allah ya ce hatta law dakhalu juhra babbin la dakhaltum fihi, da za su shiga halaka kuna gani sai ku fada halaka kuma. Da gangan kuna gani za su shiga halaka, amma da gangan za ku shigar da kawunan ku wannan halaka. Kuma gashi muna gani halaka ce ta same su, bata same mu ba, amma a wawuro wannan halakar a maka mana da ƙarfin tsiya. Gashi da muna gani. Allah ka tsare mu. Akwai riwayar da ta zo, manzon Allah ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il wa zakara al-hadith. Wannan duka hadisin Abdullah bin Amr ne, dan ya taho da riwayoyi daban-daban. Wannan sahabbai ke cewa man hum ya rasulullah, waye waɗanda za su tsira? Manzon Allah ya ce man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda yayi riko da irin abin da ni na riƙe a yau ni da sahabbai na, to zai tsira. Wannan hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5353. Mutum na uku shine Auf bin Malik, ya kawo hadisi shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Yahudawa sun rabu sai da aka samu ɓangare 71, fawahidatun fil janna, guda ɗaya za ta shiga aljanna, wa 70 fil nar, guda 70 za su shiga wuta. Waftaraqatin nasara, nasara kuma sun rabu ala 72 firqa, sai da aka samu ɗariƙu 72, fawahidatun fil janna, manzon Allah ya ce guda ɗaya za ta shiga aljanna, wa 71 fil nar. 71, bangarori 71 za su shiga wuta. Sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, lataftariqanna ummati ala 73 firqa, nawa al'umar sai ta rarrabu an samu ɗariƙu 73, fawahidatun fil janna, guda ɗaya za ta shiga aljanna, wa sintani wa sab'una fil nar, bangarori 72 nan wuta za su ci. Sai aka ce ya rasulullahi man hum, suwaye? Sai manzo Allah ya ce humul jama'a, su ne aljama'a. Hadisin Auf bin Malik ya inganta, sahihul li ghairihi, kamar yadda ya zo a Silsilatu Sahiha hadisi na 204 da kuma hadisi na 1492. Mutum na huɗu shine Abu Huraira, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce iftaraqatil yahudu ala ihda aw 72 firqa, Yahudawa sun rabu an samu bangarori 71 ko da biyu. Wa tafarraqatin nasara ala ihda aw 72 firqa, nasara sun rabu sai da aka samu bangarori 71 ko da biyu. Wa taftariqu ummati ala 73 firqa, nawa al'umma za ta rarrabu sai an samu bangarori 73. Taftariqu ummati ala 73 milla. Manzo Allah ya sake faɗa bayan ya ce firqa ya ce milla, saboda ya nuna mana cewa ɗariƙun nan kowane da irin tsarinsa. Sai manzo Allah ya ce kulluhum fin nari, dukkan su wuta za su, illa millatan wahida, sai dai tafarki ɗaya. Aka ce ya rasulullahi ma hiya, man hiya ya rasulullah? Sai manzo Allah ya ce ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya riko da abin da nake riƙe da shi ni da sahabbaina. Kaga dai amsar ba ta wuce tsakanin aljama'a da kuma wanda ya riƙe abin da manzon Allah ya riƙe.
Hadisin Abu Huraira ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2640. Mutum na biyar shine Muawiya bin Abi Sufyan. Ya ruwaito hadisin manzon Allah: inna Ahlal kitabi iftaraqu ala 72 milla. Ahlul kitabi sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla. Nawa al'ummar za ta rabu sai an samu tafarki 73, kullu hafin nari illa wahida, dukkan su wuta za su je in banda tafarki ɗaya. Manzon Allah bai jira ma an tambaye shi ba, yace wahiyal jama'a. Wannan tafarki guda ita ce wanda ta riƙe aljama'a. Hadisin Muawiya ya inganta, yana takhrij kitabi sunna na Ibnu Abi Asim, shafi na 33, yana ta'liqin Albani mai Sharhul Aqidati Tahawiyya, shafin 383, wanda akan hadisin Muawiya Ibn Taymiyyah a littafin Iktida'us Siratal Mustaqim a juz'i na farko shafin 118 yace hadha hadisun mahfuzun an Muawiya. Wannan hadisin an kiyaye shi, tabi'ai da suka ruwaito daga Muawiya suna da yawa. Akwai Abu Yamani, akwai Baqiya, akwai Abul Mughira. Yace rawahu anhu ghairu wahidin. Malamai da yawa suka ruwaito wannan hadisi daga Muawiya, don haka ya tabbata babu shakka hadisi ne da ya inganta. Mutum na shida shine Abu Umama al-Bahili, shi ma sahabi ne, sunansa Sudayyu bin Ajlan. Yace a nashi hadisin manzon Allah ya ce iftaraqat banu Isra'il ala 71 firqa wa tazidu hadhihi al-ummatu firqatan wahida. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu ɓangare 71, al'umma ta za ta ƙara da ɓangare guda, kullu hafin nari, duk za su shiga wuta, illa sawadal a'zam, sai dai jama'a mafi yawa. Jama'a mafi yawa. Kaji amsar kuma da annabi ya bayar anan. Sai manzon Allah ya ce alaihim ma hamalu wa alaikum ma humiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagh. Wanda wannan nasiha ce ta Abu Umama al-Bahili, yace kun gani aikin da aka ba mu annabi ya tsaya gare shi, kuma Allah ya ba da shaida manzon Allah ya isar da amana, ya gama aikinsa. In ka dubi Alkur'ani ka gani babu inda annabi ya tabbatar, Allah ya tabbatar da annabi ya ci amana, babu. Allah ya ba da shaidar manzon Allah ya isar da amana kuma ya yi yabo gare shi, to ya gama aikinsa fa. Mu kuma da aka ba mu namu aiki na koyi da shi, aikin yana kanmu. In mun bi shi za mu shiryu, shine abin da Allah ya faɗa. In tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shiryu. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Shi ko iyakar aikin annabi dama ya isar da sako ne, ya isar. As-sam'u wa ta'atu khairun min al-furqati wal ma'siya. Wani mutum ya ce ya Aba Umama al-Bahili, wannan magana da kai mana amin ra'ayika, shin ra'ayinka ne ta qulu am shay'in sam'itahu min rasulillah, ko magana ce ka ji ta daga manzon Allah? Sai Abu Umama al-Bahili ya ce tab, inni idhal lajari'un, lalle na isa mai ƙarfin hali in faɗi magana ga annabi alhali ban ji ta ba. Sahabban annabi sun fi kowa tsoron Allah. Yace na isa mai ƙarfin hali in faɗi magana irin wannan. Yace bal sami'tuhu min rasulillahi ghayra marratin wala marrataini. Yace maganan nan naji ta ne daga annabi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya dinga kirgawa hatta zakara saba'an, sai da yace ba sau bakwai ba. Kaga kenan annabi ya faɗi wannan ba karo guda ba. Don haka yasa sahabban da suka ruwaito suna da yawa. Mutum na bakwai shine Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma sahabi ne. A hadisin sa annabi sallallahu alaihi wasallam yace iftaraqat banu Isra'ila ala 71 milla. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 71. To sai manzon Allah yace walan tazhabal layali walal ayyamu, daruruka ba za su wuce ba, hakanan wato yini ba zai kare ba, hatta taftarika ummati ala misliha. Yau da gobe da kaɗan da kaɗan za a dinga samun kawunan al'umma tana rabuwa, ɗariƙu na fitowa sabbi. Ala misliha, sai an samu adadin rarrabuwan al'umma ta kai 71. Sai ce wa kullu firqatin min hafin nari, kuma kowane ɓangare wuta zai je, illa wahida, sai dai ɗaya. Wahiyar jama'a, sai manzon Allah ya ce ita ce aljama'a. Wannan ya zo cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma hadisin yana kitabu shari'a na al-Imam al-Ajurri.
Na takwas shine Abdullah bin Mas'ud, shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullah bin Mas'ud, ya ibn Mas'udin, ya kai dan Mas'ud, sai na ce labbaika ya Rasulullah. Ya ibn Mas'udin, ya kai dan Mas'ud, sai na ce labbaika ya Rasulullah. Ya ibn Mas'udin, ya kai dan Mas'ud, sai na ce labbaika ya Rasulullah salasa, sai da aka yi sau uku. Sai ya ce hal alimta, ko ka sani, anna bani Isra'ila iftaraku ala 72 firqa? Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu tafarki daban-daban har 72. Hadisin sa yana al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Hadisin yana da tsawo, wato wanda annabi ya dinga mar bayanan abubuwan da za su auku. Allah ka tsare mana imani. Mutum na tara shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wato shi Sayyidina Ali wani abin mamaki yayi, ya tara manyan masanan Yahudu, ya tara manyan masanan Nasara. Lokacin yana Kufa, lokacin yana shugaba, yana halifa. Da ya tara su sai ya ce musu, ku gaya min, Annabi Musa bayan ya tafi, ɗariƙa nawa kuka yi? Wani ba Yahuda ya ce, a haba, kuma ɗariƙa kuma guda ɗaya ce ai. Shi ƙarya kake, in ji Sayyidina Ali. Haka ya tambayi malaman Nasara, kuma suka faɗa mar ba gaskiya ba. Shine Sayyidina Ali ya ce, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda ba abin da ya cancanta a bauta maface shi, laqad iftaraqat ala 72 firqa. Sai da aka samu rabuwar wato Banu Isra'il bayan tafiyar Annabi Musa, sai da aka samu Banu Isra'ila sun rarrabu, aka samu wato bangarori 72, kullu hafin nari illa firqatan wahida. Dukkan su wuta za su je, sai dai ɓangare ɗaya tak na Banu Isra'ila su ne ba za su shiga wuta ba. Sayyidina Ali ya ce, amma anta ya Yahudi, kai ba Yahudi da na ma tambaya kamun ƙarya, fa inna Allah yaqul, ai Allah ya faɗa a suratul A'raf aya ta 159, Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Ai daga cikin jama'ar Annabi Musa akwai waɗanda suke bin gaskiya, yastaqimuna bil haqq, suna ƙoƙarin daidaita rayuwarsu ta riko da gaskiya, wa bihi ya'diluna, kuma da wannan littafin suke adalci, da shi suke aiki. Kaga Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ashe ba duka Banu Isra'ila ne mabiyan Annabi Musa ne za su halaka ba. Allah ya faɗa ya ce me? Shine sai ya faqata'nahu musntai asharata asbatan umama fa hiya allati tanju. Sayyidina Ali ya ce to kaga wannan da Allah ya ba su shaida su ne za su tsira. Sai ce wa amma anta ya nasarani, kai kuwa Kirista da na maka tambaya baka gaya min gaskiya ba. Fa inna Allah yaqul, ai Allah ya faɗa mana a suratul Ma'ida aya ta 66, Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, daga cikin nasara akwai mutane masu adalci ne. Sai ce adilatun, yani gairu galiya wala muqassiratun Jafiya. Allah ya ce wa kasiru minhum sa'a ma ya'malun, amma da yawa nasara tir da abin da suke aikatawa. Kaga Allah dai bai ce dukkan su nasaran wato ba a samun na kware ba. Allah maɗaukaki wato shi yasa littafin Alqur'ani ake kiran shi Almuhaimin. Littafin Alqur'ani mai adalci ne, yana faɗin gaskiya. Kaga cikin mabiyan Annabi Musa, Allah tabaraka wata'ala ya ce akwai waɗanda za su tsira. Cikin mabiyan Annabi Isa, minhum ummatun muqtasida, daga cikin su akwai mutane masu adalci. Shine Sayyidina Ali ya ce fahiyal lati tanjuto, wannan ita ce ɓangare guda na nasara da za su tsira. Sai ya ce to bayan na gama da ku, wa amma na hannu mu ma mabiyan manzon Allah, inji Sayyidina Ali, mu ma Allah bai bar mu ba sai da ya ba mu namu ayan a cikin Alqur'ani. Don haka Alqur'ani ya raba gaddama. Aya ta 181 ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin waɗanda Allah ya halitta na al'ummar Annabi Muhammad ana samun masu ƙoƙarin neman gaskiya, kuma idan sun samu gaskiya suna riƙe ta, kuma da wannan gaskiya suke rayuwa. Shine sai Sayyidina Ali ya ce to wahiyal lati tanju min hadhihi al-umma. Wannan ayar ita ce take ba da shaidar masu tsira daga cikin wato ɗariƙu ƙarƙashin mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka gan shi a Kitabu Sunna na al-Imam al-Marwazi. Al-Imam al-Marwazi yana shafi na 18 zuwa 19. Hadisin Sayyidina Ali yana da ɗan tsayi. Sannan akwai mutum na 10 shine Abdullah bin Umar. Hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Duk abin da ya samu bani Isra'ila a da sai ya samu al'ummata, hazwan na'al bin na'ali, daidai takalmi da takalmi. Hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya, in ma da za a samu cikin banu Isra'ila wani ya tara da uwarsa a fili, lakana fi ummati man yasna'u zalika, sai an samu cikin al'ummata wanda zai yi haka. Wa inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu tafarki 72. Hadisin sa yana Sahihul Jami'i Sagir, shine hadisi na 5343. Sannan mutum na 11, Jabir bin Abdullah al-Ansari, shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah, tafarraqatil yahudu ala 71 firqa. Yahudawa sun rabu sai da aka samu bangarori 71, kulluha fin nari, dukkan su wuta za su shiga. Wa tafarraqatin nasara ala 72 firqa. Nasara suka rarrabu sai da aka samu bangarori 72, kulluha fin nari, dukkan su wuta za su je. Manzo Allah ya ce wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa. Nawa al'umar za ta rarrabu sai an samu bangarori 73, kullu hafin nari, dukkan su wuta za su je, illa wahida, sai dai ɗaya. Mutum da 12, Abu Darda'i da Abu Umama al-Bahili da Wasila bin al-Asqa da Anas bin Malik. Cikin ikon Allah waɗannan sahabbai gaba ɗayansu suka ba da labari ɗaya, hadisi guda ne. Suka ce kharaja Rasulullahi yawman alaina, wata rana manzo Allah ya fito daga gida ya shigo masallaci, wa nahnu natamara fi shay'in min amri dini, ya samu muna ta gardama akan al'amarin addini, muna ta jayayya, ai kaza kaza ne, wannan ya ce a ba haka ba ne. Fa ghadiba ghadaban shadidan, manzo Allah ya fusata sosai. Manzo Allah bai son ya gani ana muhawara, ana jayayya akan addini. Yace lam yagbab mislahu, annabi bai taba fushi irin wannan ranar ba. Sun manta harana, sai manzo Allah ya mana tsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zarul mira'a, ku daina jayayya, ba kyau. Fa inna bani Isra'ila iftaragu ala 71 firqa. Bani Isra'ila jayayya ce ta sa suka rabu sai da aka samu bangarori 71. Wan nasara ala 72 firqa, jayayya ce ta sa aka samu bangarori 72. Kulluhum ala dalala, dukkan su suna kan bata. Sai manzo Allah ya ce illa sawadal a'zam, sai dai jama'a mafi girma. Nan lokacin sahabbai suka yi wa annabi tambaya, ya rasulullahi mani sawadul a'zam, suwaye jama'a mafi ɗaukaka mafi yawa? Suwaye kenan jama'an nan mafi yawa ya rasulullah? Wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ai jama'a mafi yawa wato su ne man kana alama ana alaihi wa ana wa ashabi, wanda ya riko da abin da ni nake rikewa ni da sahabbaina. Wanda hadisin yana al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma an rawaito hadisin daga Abdullah bin Abbas, daga Sa'ad bin Malik, kamar yadda nace mutane 17 sahabban manzon Allah sun kawo hadisin nan. Kaga hadisin ya taho da riwayoyi daban-daban wanda ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa mana cikin wannan aya. Wato su manzanni ba su rabu ba, abin da Allah ya tabbatar mana kenan. Kuma wannan ya tabbata cikin hadisin Isra'i na manzon Allah. Lokacin da Allah ya yi nufin annabi zai tafi sama, zai tafiyar al-mi'raj, sai da Allah ya tara masa annabawa a Baitul Maqdis, manzon Allah ya limance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya limance su, sannan suka rabu. Bayan sun rabu, manzon Allah ya tafi sama kuma ya sake haɗuwa da su a wurare daban-daban. Wannan limanci da annabi ya musu, wannan ishara ce gare ka cewa manzannin Allah gaba ɗaya kansu ɗaya ne, ba su taɓa rabuwa ba. Wannan yasa Allah ya faɗa a nan, inna hazihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'ummar taku al'umma guda ce. Kaga su annabawan, su manzannin Allah ya yabe su, amma mabiyan fa Allah ya ce sun fatakatu amrahum bainahum zubura, mabiyan manzanni suka dinga karkasa addinin su a tsakani, bainahum zubara kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya tana farin ciki da abin da take tare da shi. Me Allah ya ce a gaba?
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah madaukake ce fazarhum, don haka ka ƙyale su, fi gamratihim, a cikin ɗimuwarsu, ka ƙyale su a cikin ɗimuwarsu, hatta hina, har zuwa lokacin mutuwa. Wato kenan yana gwada maka babu abin da zai haɗa kawunan al'ummar manzon Allah. Babu mutumin da yake ɓata lokacinsa kamar wanda ke ganin zai iya haɗa kan musulmai. Yana ɓata lokacinsa domin abin da Allah ya tabbatar ba zai haɗun ba. Haka kuma ya zo cikin hadisin manzon Allah. Saboda ka ba wai haɗa kai a haɗu akan aƙida guda ne muhimmi bala, wanne ne tafarki na ƙwarai ɗin nan shine muhimmin abu. Ka yi ƙoƙari ka sani tunda annabi ya faɗa 73 za a samu ɓangarori 73, amma ɗaya za ta tsira. Me ya siffar wannan da za ta tsira? In ka yi riko da shi to ka tsira. Wannan shine muhimmin abu. Don haka yasa in ka dubi littafin aqida na salaf, kamar littafan da aka rubuta na sunna, zaka ga ƙoƙarin da suke yi shine su nuna maka tafarkin nan da ake tsira. In ka riƙe ta ka tsira, ita ce ake kira alfurqatun najiya. Alfurqatun najiya ita ce ɓangaren da idan an riƙe an tsira. Wannan duk littafan salaf suna ƙoƙarin su nuna maka ga yanda take, amma kar ka bi daɗin bakin su mabiyan ɗariƙa ɗin. Ai Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya tana farin ciki abin da ta riƙe shi. Saboda haka in ka samu wanda ke riƙon wannan ƙungiya, zaka samu yana murna da aƙidarsa, kuma zai iya tabbatar ma da hujja 100% shine ma ya tsira ko. In ka samu wancan shi ma haka zai gaya ma, in ka samu wancan haka zai gaya ma. To ya za a yi ka tsira? Annabi ya gaya maka ga inda za ka gane. Ai sahabbai sun tambayi manzon Allah, wannan guda ɗayan da za ta tsira yaya siffanta? Shikenan mun samu cikin hadisai da na karanta ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya riƙe abin da nake yi a yau ni da sahabbaina. Saboda haka yasa duka wata fahimta da za ta zo maka, ka yi ƙoƙarin sani shin wannan abu ya dace ko da zamanin manzon Allah. Idan aka ce a'a babu zamanin annabi, to ka yi watsi da shi, ka bar ma mutum abinsa kawai ya fi maka. Domin Allah ya riga ya tabbatar da shiriya ga manzonsa da sahabbai. Shi yasa ake cewa sunnar Manzon Allah ita ce abin da shi annabi ya tabbatar ko aka yi gabansa bai hana ba, wanda shine al-iqrar, ko abin da annabi ya faɗa ko ya aikata, wanda duk yana cikin alamomi na gane sunna. Idan aka ce ma ana alaihi wa ashabi, ya dace da hadisin manzon Allah, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya ce kullu hafin nari illa wahida. A riwaya ta biyu sai manzon Allah ya ce wahiyar jama'a, ita ce mai riƙen abin da yafi yawa. Abin da yafi yawa a nan malamai suka ce gaskiya ake nufi, ba wai yawan jama'a ba ne. Ka daina duba yawan jama'a, inda yawan jama'a ne ai akasar mutane wuta za su, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya warware a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal na 3 shafin 309, haka nan shafi na 389, ya ce wa alam anna al-ijma'a wal hujjata was sawad al-a'zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ayi riko da abin da shi ya riƙe da abin da sahabbansa suka riƙe. Manzon Allah ya ce a riƙe jama'a, manzon Allah ya ce a riƙe al-ijma'a. Huwa al-alimu sahibul haqqi, shine ka nemi mai gaskiya kai riko da shi ko da mutum ɗaya ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa in kana wahdahu, ko da malami guda ne ya dace da gaskiya, yawan malamai na lokacin komai yawansu idan ƙarya suka riƙe baya tabbatar da wannan ƙarya ya mai da ita gaskiya. Wanda ya riƙe gaskiyan nan guda ɗaya shine Ahlus sunna. Saboda ka ana duba mai hujja ne, sahibul haqqi wa in kana wahdahu, ko da mutum ɗaya ne. Wa in kalafahu ahlul ardi, Ibn al-Qayyim ya ce ko da duk duniya an ki an bar gaskiya mutum ɗaya ya riƙe ta, wannan mutumin shine aljama'a. Wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Nu'aym bin Hammad, yana cikin malaman farko, ya rasu a hijira ta 229, shekararsa 1210, Allah ya masa rahama.
Yace idza fasadatil jama'atu fa alayka bima kanat alaihi aljama'atu qabla an tafsuda. Idan jama'ar da kake zamani da su al'amarin su ya ɓaci, to kar ka ɗauka ai duniyar ta ɓaci, a'a, koma littafi sai ka dubi jama'ar farko me suka riƙe, idan ka samu riƙe wannan ka ƙyale. In ji al-imam Nu'aym bin Hammad ya ce wa in kunta wahdaka, koda kai kadai ne, fa innaka antal jama'atu hina idin, saboda a wannan lokaci kai ne aljama'a. Don haka idan kana so ka gane yanda za a tsira, ba wai ta korafin masu bin ɗariƙa ko ƙungiya ba ne, la, ana duba mai tafarkin su, tafiyarsu. Saboda haka idan har ana kira zuwa ga abin da annabi ya yi da shi da sahabbansa da salafus salih wanda su ne aljama'a, to mutum ya dace da wannan ƙungiya guda da za ta tsira a nan tashin kiyama, wanda ita ce ake kira wato alfirqatun najiya. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafin 345, ya ce wali hadha wasafa alfirqatan najiya bi annaha Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka yasa duk wani malami na hadisi, duk wani masanin alqur'ani, mutumin da ya san hadisi da alqur'ani, idan ya duba ya tattaro hadisan nan na manzon Allah, sai ya gane ai ɗariƙar da za ta tsira a kiyama ita ce ɗariƙar Ahlus sunna. Saboda annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni na riƙe ni da sahabbaina. Me sunna? Dama sunnar kenan ai, ayi riko da sunnar Manzon Allah da sunnar khulafa'ur rashidin bisa wasiyar manzon Allah. To wannan idan mutum ya riƙe, to la tabbat la shakka ya shiga cikin Ahlus sunna wal jama'a. Sai ya ce wa humul jumhurul akbar, kuma yanda annabi ya faɗa, in ka bi tarihi zaka ga su ɗin ne dai mafi yawa. Wato abin mamaki, manzon Allah ya ce ɗariƙar da za ta tsira ita ce tafi yawa. Kaga hikimar Allah, ita ce tafi yawa, haka annabi ya faɗa. Wannan yawan da annabi ya faɗa ba wai yawan ku ba ne a garin da kake a wannan lokaci, a'a, ba yawan ku ba ne a ƙasar da kake, a'a, ba yawan ku ba ne a duniya a wannan lokacin, la. Yawan da ake magana daga farkon zamanin manzon Allah zuwa ƙarshen duniya, idan aka dubi ɗariƙu da aka samu na musulmai, za ka samu ɗariƙa ta Ahlus sunna ta fi yawa. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Kuma haka ɗin sai ya tabbata, ya ce humul akbar wa sawadul a'zam. Abin mamaki shine zaka gani tun bayan rasuwar manzon Allah, Ahlus sunna su suka yi hidima ga addinin musulunci. Duk wani littafin hadisi da ka sani Ahlus sunna suka rubuta shi. Duk wani littafin tafsiri da kake gani Ahlus sunna suka fara shi. Duk wani ilimi da zai kare addinin musulunci Ahlus sunna suka yada. In ka ɗauki suwa suka kai musulunci sassan duniya, Ahlus sunna su suka karantar da ilimin, su suka kai kuma addinin da dukiyarsu da rayukansu. Duk inda ake cewa an kai addini, ka bi tarihi zaka samu Ahlus sunna. Duk inda ake cewa an yi rubutu wanda ya taimaki addini, ka bi tarihi zaka ga wannan rubutu Ahlus sunna. Saboda ka in ma kana neman sanin waye annabi, dole sai ka koma ga littafan hadisi ko? A yi littafan hadisin waɗanda suka tattaro hadisin dukkansu malaman Ahlus sunna. So sai ya zama abin da annabin ya faɗa shine ya tabbata. Wato as-sawadul a'zam, jama'a mafi yawa su ne Ahlus sunna. Don haka yasa ba a la'akari da kai kaɗai a gari ko kai kaɗai a ƙasa ko kai kaɗai a duniya a wannan lokaci, no, ana duba wanda ya riƙe hujjar waɗancan magabata waɗanda da su ne addinin musulunci ya kafu. Wa in khalafahu ahlul ardi, yana cewa ko da duk duniya sun barka, idan kana riƙe da hujja ta sunna, to kai ne Ahlus sunna, kai ne wanda kake tafarkin manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tafarki na tsira, kuma Allah maɗaukaki ya kare mu daga tarko na shedan. Allah shi ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya gafarta mana kurakurai, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda suke cin ribar wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ayyukanmu. Waɗanda suke hidima wajen taimaka ma yaduwar wannan wa'azi, muna roƙon Allah ya musu sakaya da alkhairi. Allah ya biya su, ya karɓi aikin su, ya sanya cikin sadaqatul jariya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.